Wannan jarumar da kuke gani sunanta Aina'u Ade, wacce aka fi sani da Laila. Sunanta ya samo asali ne akan fim ɗin da ta fara fitowa a ciki, wani fim mai suna Laila. Haƙiƙa fim ɗin nan ya tarwatsa taurarin Laila, ya fito da ita, wanda fim ɗin ya kai labari, wanda har ta ci sunanta a ciki ta samo shi Laila. Da yake berabiya ce kuma, amma kuma a wancan zamanin, lokacin da ta yi zamaninta, in dai wanka kake nema da nuna isa da izza da kuma 'yan matanci, sannan kuma da kyawu na diri da halitta da kuma kyawu na fuska, wallahi kaf 'yan matan wannan Kannywood ɗin a lokacinta ba mai kyanta. Don Allah kalli ɗaya daga cikin waƙoƙin da wannan jarumar ta yi. Tun daga kan waƙan nan zaka tabbatar da cewar lalle a zamaninta ta zuba capacity. Ku kalli waƙar.
Maza jiri sa maza luwaye. Na sa maza da kan tsakuwa, aikinsu dai yana da yawa, wai si daka da surfawa. Na san abin akwai rigima ba sa iyawa. Ga 'yan maza suna layi, in na fito ina juyi, ga riguna.
Don Allah ƙara kallon mun wannan waƙar.
In ka ji an ce sai kira, sai kaga 'yan matan gari kowa da kowa ya cira. Mai kyan idanu lailuwa, halin ta san ba ƙwaruwa, balle ta yi maka cutuwa. Laila taki a hankali, sannin ki 'yan matan gari.
Hakika wannan jarumar Aina'u Ade mai suna Laila ta daɗe tana burge ni, sannan kuma idan har za ta yi maka acting tana ɗaukar abin kamar da gaske. Ko a fim ɗinta na farko ta ciri tuta, sannan kuma ta fim ɗinta ya kai labari saboda ta yi jajircewar da baka tunanin mutumin da ya zama ɗan koyo. An fara ɗora masa kyamara, amma sai da ta kai wannan fim ɗin, fim ɗin ta ya kai labari. Hakika wannan jarumar in dai iya acting ne, kuma 'yan kallo da wanda suka santa da da wanda suka santa yanzu, na san kun tabbatar da cewa wannan jarumar tabbas ta daɗe. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suke mata fatan alkhairi, kuma na so a ce tun tana ganiyarta ta yi aurenta. Kai, Allah Ubangiji ya samu dace. Dan Allah ƙara kallon mun wannan waƙar.
Daga majiya mai ƙarfi, Allah ya tabbata dai Bosman ya yi aure. Yawwa. Idan ma kuna da tantama, bari in share muku tantama. Yanzu na gama waya da Adam A. Zango, aure ya tabbata. Babban oga ya yi aure. Kuma daga bakin shi yana cewa shi ma ya riƙe sirri waye da waye, shi ne yake so nuna wa mutane shi ma zai iya yin yadda ake yi, zai iya yin komai cikin sirri. So dama abin da mutane ba su sani ba shine duk abu irin wannan is something that is meant for happiness and is abu ne na alfahari, tunda aure aka ce ba wai wani abu ne na laifi ba, amma sai zamana kaman dole sai mutum ya dinga ɓoyewa. So wasu lokuta mutum, community ko in ce al'ummar mu su suke sa mutum shi ma ya dinga biye ma abin da ba halin shi ba ne. Shi mutum ne da yake open, da abin da yake rayuwarsa ce haka zai fito, kowa ya san komai nashi. To amma yanayin yau da gobe ta sa shi ma ya canja ra'ayi, ya biye ma yanayin al'umma. Gaba ɗaya yaushe ne muka bar gidan shi? Shekaran jiya ne fa muka je gidan shi fa, amma babu wata magana ta cewar zai aure. So taƙaice dai al'umma mu yi masa barka, kuma Allah ba su zaman lafiya, Allah tabbatar musu da farin ciki a zamantakewar aurensu.